Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, harkokin sukuwa wasanni ne da suka da ɗumbin tarihi a nan jiha ta jihohinmu na Arewa. Kamar yadda aka sani, a wannan filin sukuwar da muke, an fara sukuwa tun 1912, 1912 kenan, tun zamanin Turawan mulkin mallaka har aka zo aka suka tafi ake wannan abu. Kuma 1961 na Allah ji rai Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, ya kafa ƙungiyar Northern State Turf Club Authority, wadda ita ce wato ƙungiya da take kula da harkokin sukuwa a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Kano a cikin wannan al'amari an daɗe ana sukuwa, kuma Kano ta yi suna, tana da tarihi, ɗimbin tarihi a wannan wasa na sukuwa. Kowa ya san da wannan. To yau da gobe sai aka waye gari wannan al'amura na sukuwa sun zo sun ja baya. To shine muka ga cewa ba daidai ba ne abin da da yake da kwarjini, yake da matsayi, yake nishaɗantar da mutane, yake ƙawata mana wannan wuri namu. Kuma wuri ne da ake tara mutane, kowa yana so ya zo ya kalli wannan wasa na tseren dawakai. To sai kasance an sami 'yan matsaloli irin wanda ba a rasa ba na yau da kullum, wannan al'amari ya ja baya. To mu kuma muka lashe takobi muka ce da ikon Allah za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun mai da sukuwa irin ta da, mu mai dawo mata da martabarta, mu dawo mata da mutuncinta, mu dawo da ita, mutane su ci gaba da zuwa suna sha'awa, suna sayan dawaki, ana komai don a inganta wannan wasa na sukuwa. Kuma alhamdulillahi, cikin wata 5 ko 6 da suka wuce mun yi sukuwoyi wajen guda huɗu a Kano. So kuma Allah ya yarda wannan abu ne da za mu ci gaba da yi cikin hukuncin Ubangiji don mu tabbatar cewa mun dawo da martabar wannan al'amari. To alhamdulillah, ita harka ta sukuwa ta kowa ce. Harka ta sukuwa da masu sayan dawakan da masu duba dawakan da masu hawan dawakan da masu kallon sukuwa, Allah ya yawa da su. So sukuwa kowa yana da abin da zai iya yi a cikinta. Ba dole sai ka sai dokin sukuwa ba ne za ka zama mai sha'awar sukuwa. Akwai wanda ba sa da dokin sukuwa, amma duk inda ake sukuwa suna da sha'awa kuma suna bin sukuwar kuma suna sha'awarta. Kuma ita sukuwa ba ta yiwuwa daga mai doki sai mai hawanta. Ana buƙatar 'yan kallo, ana buƙatar masu sha'awa, ana buƙatar masu sai da abincin dawakan da masu likitoci da kowa yana da abin da zai iya yi don ya ba da tasa gudunmawar a tabbatar da cewa wannan wasa ya inganta. Kamar yadda kake gani yau Allah da muka yi wannan wasa, an samu tarin matasa suna zuwa suna sha'awa. Kamar yadda ka faɗa, Kano gari ne na sukuwa. Mutane suna sha'awar harkokin sukuwa da harkoki da ma suka shafi doki gabaki ɗaya. Kamar yadda ka gani yau, matasan da muka samu ba za su ƙirgu ba. Kuma alhamdulillahi, duk sanda muka yi sukuwa, duk sanda muke yin sukuwa, za ka ga an samu irin wannan cincirindo na mutane sun fito kwansu da kwarkwatarsu su ga cewa sun zo sun ba idonsu abinci, sun kalli wannan al'amari. Kuma muna ganin cewa wannan harka hanya ce ta gudunmawa da muke bayarwa na ɗauke hankalin matasanmu daga wasu al'amura da ba su da kyau don su zo nan su ma su yi abin da zai inganta al'umma gabaki ɗaya.
Ranka daɗe, kusan jihar Kano gari ne da ya shafi kusan masana'antu kala-kala, wanda kuma Allah ya albarkace shi da mutane na duniya ma baki ɗaya. Za ka samu a wannan gari mai albarka kusan akwai mutane da suke shigowa duk jiha, duk ƙasa ma zan iya cewa za ka samu wakilai ko in ce mutanen cikinta da suke zaune a wannan gari mai albarka. Shin akwai wani yunƙuri da kuke yi ganin cewar wani kamfani ko wasu masana'antu haka sun shigo don dafa wannan tafiya kenan?
To, alhamdulillah, wannan tambayar taka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar yadda na ce, sanda sukuwa tana yadda take da tana da cikakkiyar martabarta, kamfanoni da ƙungiyoyi hada-hada suke ƙoƙari suke su ga cewa sun shigo su ma sun ba da irin tasu gudunmuwar na inganta wannan wasa. To yau da gobe da abin ya ɗan ja baya, su ma kuma sai suka ɗan ja baya. To amma alhamdulillahi, mun gayyaci mutane da yawa yau wanda sun zo wannan wuri, kuma duk sukuwoyin da muke muna gayyata su, kuma kamfanoni, manya-manyan kamfanoni da attajirai suna ta mana waya, suna ta Gabatan mu cewa me suke so, ya me muke so su yi na su ba da gudunmawar su ce a dawo da wannan al'amari. So alhamdulillah, mutane sun fara nuna sha'awarsu, kuma mun san cewa nan gaba ba daɗewa su ba mutane iri-iri za su zo su ci gaba da kamfanoni kamar yadda ka faɗa za su zo. Already muna da kamfanoni da sun riga sun rubuta mana wasiƙu cewa suna son su zo su ba da gudunmawarsu, kuma ba a lokaci ɗaya ba, za su ci gaba da bayarwa duk sanda za a yi sukuwa suna so ya zama an yi tare da su. To insha Allah kuma dama abin da muke fata mu kai kenan, mu kai lokacin da mutane da kamfanoni za su zo suna neman su zo su ci gaba da ba da gudunmawarsu saboda wannan al'amari ya inganta. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya ga mutane. Mun kira kuma mutane sun amsa, mutane sun zo daga ko'ina, an kawo dawakai. Kamar yadda ka sani, jiya a program namu mun so mu yi gudu kashi uku, kashi huɗu, amma saboda yadda dawakai suka taso daga Sokoto, daga Birnin Kebbi, daga Yola, daga Kaduna, daga Zaria, Daura, Katsina, ko'ina, sai da muka tashi da wajen gudu takwas. To wannan ya nuna maka cewa mutane sun amsa kiran da muka yi musu, sun mana zumunci. Sannan kuma muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya yanda ya zo lafiya, kuma muna fatan cewa Allah ya ƙara nuna mana wani lokacin da za mu ƙara gayyatar su, kuma muna fatan insha Allah in muka gayyace su za su amsa kira.